الحمد لله الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. القسم الرابع، قسمي kashi rabo na huɗu a cikin wato khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kismi na huɗu yana magana ne cikin fi mahtassa bihi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ɓanta da shi minal fada'il, na daga fifike fifike, wal karamati, da girmama girmama da Allah ya girmama shi da su. Ikhtassa sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta bi annahu awwalun nabiyina khalqan, cewa shine farkon annabawa, shine farkon halitta a cikin annabawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken annabi Muhammad qabla al-ashiyai. Hadisin Jabiru ya tabbatar mana da wannan. Jabiru ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, wai menene farkon abin da Allah ya halitta ne? Manzo Allah sai ya ce da shi, ya Jabiru, nura nabiyika. Jabiru, hasken annabinka Allah ya fara halitta. Saboda haka manzo Allah shine wato farkon abin da Allah ya halitta, shine a cikin annaba, shine farkon annabi a halitta. Aikowa ne ya zama a ƙarshe saboda girmamawa, ya kulle annabtar, ya buɗe ya kulle. To sai mutanen sai a yi ta magana, sai su ce ai alƙalami ne farkon halitta. Wai to wai alƙalami, wai alƙalami ne farkon abin da, ko a ce al'arshi ko kaza, duk wai ba za a ce annabi Allah ya girmama manzala shine kawai abin takaicin a wajen su, shine abin takaicin, wai shine abin damuwar su a ce Allah ya girmama to alƙalami, Allah ya girmama alƙalami shi ba damuwa a nan. Amma a ce Allah ya girmama manzan Allah, Allah ya masa wata baiwa da wani karamci da wani hasa'isu an bashi, a su ai ba mu yadda ba, ba ma so a subhanallah. Wannan shine abin da suke abin. Amma manzan Allah shine farkon halitta, gashi a hadisin Jabir, nura nabiyika ya Jabiru, nura nabiyika, hasken annabinka shine Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halitta. Ka gani shine awwalun nabiyina halqa. Wannan to a hakika annabi sallallahu alaihi wasallama kana nabiyan, ya tabbata annabi, wa Adamu bainar ruhi wal jasad, a lokacin da Adam yake tsakanin ruhu da jasadu, ruhu da jasadu, ba busa ran ba, ran daban jasadin daban, bai tashi Adamun ba tukun. Tun sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake annabi. Na kware kuwa. Ka gani? Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Wa annahu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama kuma awwalu man uhiza alaihi almisaq, shine farkon wanda aka ɗauki alƙawari gare shi, aka riki alƙawari ga annabawa cewa lallai da ga can ma ku je aya daga ta nan a gaba. Wa annahu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama awwalu man qala bala, shine farkon wanda ya ce bala yawma lastu bi rabbikum, ranar da Allah ya ce a lastu bi rabbikum, manzala shi fara cewa bala, wai shin ba ni ne ubangijinku ba ne? Manzala ce bala kai ne ya Allah. To manzala shine fara fita wannan. Rawahul qaddam. Wa anna adama, hakika annabi Adam, wa jami'al makhluqati, da dukkan abin da Allah ya halitta, khuliqu li ajli, an halice su ne gaba ɗaya saboda manzo Allah. Bai haƙiyar rawaito wannan hadisin da waninsa. An halice su saboda manzo Allah. Da Adamu ba shine Abul Bashar ba? To har shi Adamu alaihi salatu wassalamu an halice shi saboda manzo Allah. Domin ya tabbata cewar lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Adamu ga ka a aljanna, Amma ga wata itaciya a cikin aljanna, kar a taɓa wannan itaciyar. Fa azallahuma shaytanu anha ko fa akhrajahuma mimma kana fi. Shaytan sai izo iyaudare su. Ai wannan shajaratul khuldi ne, in kun ci ba mutuwa. Sai aka dan figa, shikenan. Qala habida minha jami'an, ko ku sauka, ku sauka daga aljanna kai da matar taka. To Adamu, dukkan annabawa ma in suka daga kansu daga nan ƙasa sai su ga al'arshin Allah. Adamu alaihi salatu wasalam yana daga kansa sama sai ga al'arshi, qawa'imul arshi, duk kafafuwan al'arshi gaba ɗaya an musu ado da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Adamu sai ya ce, Allah, saboda Muhammadu Rasulullahi ɗinnan, wannan abu da aka yi ya wuce, ya afuwa. Sai ya ce, a Adamu, ina ka san shi? Gashi shakhsiyarsa bata fito duniya ba tukuna, a ina ka san shi? Sai ce a ƙawa'imul arshi din naga kayi mata ado da sunanka da nasa ka hada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na san ku ba wanda za ka yi wa wannan sai a habbul halqi ilaika, sai wanda ka fi so, wanda ka fi yadda da shi. Sai ce, wala Adamu, ka faɗi gaskiya, je kana gafarta maka, laula Muhammadun ma khalaqtuka. Ai da ba dan shi ba da kai ban ma halicce ka ba, saboda shi na halicce ka. Ya biyo ta jikinka kawai saboda wata manufa. Ai da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai biyo ta jikinsu ba, ba su samu wannan madadin ba. Duk wanda manzo Allah ya ta jikinsa, daga Adamu da Shisu da Nuhu, Ibrahim, Isma'ilu da har zuwa Sayyidina Abdullahi, duk wanda hasken ya sauka jikinsa kawai yanka ɗansa. An Annabi Ibrahim da Allah ya ce yanka ɗansa Isma'ilu, hasken manzo Allah da jikin Isma'ilu. Aka yi wuka ta yanka, ta yankawa. Annabi Ibrahim ya fushi ya jefar da wuka, ya ce ke wuka na ce ki yanka. Sai ya ji hatifi. Halilu yana can yanka, Jalilu kuma ya ce kan yanka. To haka abin yake, duk wanda manzo Allah ya ci jikin sai ga ya canja, halittar jikinsa ta canja, ɗabi'arsa ta canja, an wanke zuciyarsa, ya samu wani madadi na imani da takawa da shiga cikin halarar Allah tabaraka wa ta'ala fiye da wanda hasken bai biyo ta jikinsa ba. To shine ce nan kaga duk an halicce su saboda shi, daga Adamu har zuwa sauran halitta. Wannan Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala ka taba ismahu ash-sharifa, ya wato rubuta, ya tabbatar da sunansa. Kataba ismahu, me ismahu, me al-irabi kenan?
Mafa'uli.
Ash-sharifa.
Na tinsa.
Yawwa malama. To kaga ya sanya shi, ya sanya sunansa maɗaukaki alal arshi, ma al'arshin Allah. Yanzu shine muka faɗa qawaimul arshi. Wa ala kulli sama'in, kai kowace sama ma an mata ado da Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wa alal jinani, duk cikin aljanna ma an mata ado da sunan manzo Allah. Wannan muhtassi ne da manzo Allah, ba wani annabin da aka yi wannan, ba sunan wani annabi a cikin aljanna da aka mata ado da shi sai na Annabi Muhammad shi kadai. Maktassa, ai maganar hususiya muke.
Na'am.
Wa ma fiha jinan, da abin da yake cikinta. Rawahu Ibn Asakir. Wannan Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala akhadha al-mithaqa, ya riki alƙawari ala nabiyina, bisa annabawa, Adama, annabi Adam, faman ba'dahu, da wanda suke bayansa. Adama shi kuma ba da irabinsa.
Bida'i.
Eh.
Bida'i.
A.
Adam.
Ba dai sosai. Eh, a a, ta yi duba bayan za ka duba. A hazal misaka. A a hazal wa
وأن الله تعالى أخذ الميثاق.
Wa ala kaga ne, wa anna Allah ta'ala akhadha al-misaqa ala nabiyina Adama, akhadha al-misaqa ala Adama. Adama ai shi mafuli ne ko? Kaman ba da hu an yi umiru bihi, su yi imani da shi. Ya ɗauki alƙawarin cewar ya riƙar musu alƙawari, Ya riƙan musu alƙawari cewar su imani da shi, wa yansuru, su taimake shi. Fardan da za su haɗu da zamaninsa, da za su haɗu da shi su zamani da shi, to su ɗau alƙawarin za su aje annabta su taimaka masa, za su taimake shi. Ka gani, za su yi imani da shi kuma su taimake shi. Qala Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum. Haka Allah ya faɗa. Kun yi alƙawari, kun yi imani, inda za ku haɗa zamani za ku taimake shi. Kun yi, suka ce mun yi imani, mun tabbatar da haka. Sai Allah ce to ni ma ina shaidar mun yi wannan alƙawarin da ku. Wannan muktassi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya riƙarwa annabawa alƙawarin su imani da shi, da za su haɗa zamani da shi su taimake shi. Wa annahu waqa'a tabshiru bihi fil kutubi salifati. Yin bishara da manzon Allah ya tabbata ya afku a cikin littattafan da suka gabata. Littattafan da suka gabata Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bishara da zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ka gani, Annabi Isa kenan. Wannan dukkan littattafan ma da suka gabata an faɗi cewa annabin ƙarshe zai zo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu, haƙiƙa shi, lam yaqa fi nasabihi min ladun Adama sifahun, daudar jahiliya bai faru ba fi nasabihi, a cikin nasabarsa tun daga Adamu har zuwa Sayyidina Abdullahi. Babu wani shashanci na jahiliya, daudar jahiliya da ta taɓa nasabar manzo Allah. Haka manzo Allah da kansa yana faɗa, Allah ma ya faɗa, ya tsarkake shi. Manzo Allah yana faɗa, kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi. Allah kuma yana faɗa, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Saboda haka a kiyaye taɓa nasaba da mutunci da girma na nasabar manzan Allah. Ba ƙaramin haɗari ba ne. Irin masu wannan su suke ja mana bala'i, su suke ja mana masifu iri-iri. Domin idan masifa ta zo, ba wai za ta tsaya iya wanda suka jawo ba. Ba haka Allah ya faɗa ba? Haka Allah ya faɗa ko? Na? Haka Allah ya faɗa. Idan musiba ta zo, kawai gamewa take ko? In ta zo sai ta game kai, watakila kai da baka yi abun ba, sai musibar ta fi shafarka. Kamar Allah yana ce maka ne, wane, baka ganin irin abin da su wane suke yi ne? Ka fa kula fa, ka fa kula fa, sai musibar ta fi shafarka. Saboda haka su suke ja mana musiba. Wannan nasaba mai tsarki, Allah ya tsarkake ta, manzo Allah, to wai ina imani da annabi ya faɗa ni tsarkakakke ne, nasaba ta tsarkaka ce, mahaifana tsarkaka, kakanni har zuwa Adamu, kuma dan tsaurin kan mutum shi zo kuma ya ce wai sunna ko shi Adam. Allah ya gafarta mala. Yawwa, to shikenan kuma mala. Rawahul Bayhaqi wa ghayruhu ko wa annahu, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wasallama nukisatil asnam, nukisatil asnam. Ka gani, an sunkuyi da al asnam, gumaka, wato ainihin limaulidihi, limaulidihi, saboda haihuwarsa. Ran da aka haife shi, wannan gumakan na cikin Ka'aba suka kikkifo, suna nukisat, suka kifo, suka fado Alama ce ta cewar wanda zai tafi da bautar gumaka yau ya sauka a duniya. Shaksiyarsa ta zo duniya yau. Za a share ku gumaka da masu bautar gumaka, ko ku yi imani ko a share ku. Wannan shine nukisatil asnamu. Menene al asnamu a nan?
Mafa'ulun ladhi lam yusamma fa'il.
Yawwa, Allah gafarta mana. Rawahu al-Kharaiti wa ghayruhu. Wa annahu haqiqa kuma shi Annabi alayhi salatu wassalamu wulida maktunan, an haife shi maktunan da shayi, maqdu as-surrati, abin yankewa cibiya. Ka gani, ai babu wani wata ungozoma da za ta gan shi sallallahu alaihi wasallam ta ga maɗaurin wandon Annabi. Wani wanzami ya ga maɗaurin wandonsa alaihi salatu wassalamu? Babu, babu. Daga ƙudura kawai an yanke cibiya a shayi haka aka zo alaihi salatu wassalamu. Rawahu Dabarani. Wa annahu kharaja nazifan, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsatsarka, ma bihi qazanu, ba wata ƙazanta, jini da sauran wasu abubuwa da ake samu a sauran haife-haife babu, tsaf, ana ƙanshi mala an fito. Rawahu Ibnu Sa'din. Wa annahu waqa'a 'ala al-ardi sajidan, da aka sauko ma sujada aka yi wa Allah, ana sauka duniya aka yi wa Allah sujada.
La ilaha illallah.
Rafi'an isbu'aihi, yana ɗaga ‘yan yatsunsa, hannayensa, kalmutabarri, kamar mai kankan da kai, almubtahili, mai kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai kada ganin wannan yau ka san ba irin kowace haihuwa ba ce. The difference is clear ko? Na bambancin a bayyane yake. Duk shakiyancin mai shakiyanci a gabansa aka yi wannan, ya san sai dai adawa ta sa ya ki faɗa, ya ki faɗa gaskiya, ma ya san ba ɗaya ne da sauran haihuwa ba. Ya san ba ɗaya ba ne. Rawa Abu Nu'aymin. Wa annahu hakika Annabi alayhi salatu wassalam ra'at ummuhu inda wiladatihi nuran, ta ga haske inda wiladatihi, yayin haihuwarsa ya fito daga gareta ya haska, aba'a lahu qusurar shami, ya haska gare shi katangar Sham, katarnin Sham. Ishara ce ga cewar to fa za a mallaki wannan wuraren. Addinin Musulunci sai ya haska, sai ya walƙa, sai ya kai ya can. Rawi Imamu Ahmad. Imamu Ahmad shi ya rawaito wannan hadisin. Kusan anan kada ko yana da yawa. Wallahu a'lam.